A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a. Yau muna ɗauke ne da sirrin maganin mallakar mace. Sirri mai ƙarfin gaske wajen mallakan zuciyar mace. Domin wannan sirri na mallakan mata ne, komai taurin kanta sai ka mallaki zuciyarta da yardan Allah. Kuma sai yadda kai ga daman yi da ita, amma a ji tsoron Allah. Don Allah a ji tsoron Allah, sai idan ka san za ka aure ta ne, to sai ka yi mata wannan sirri. Domin gaskiya sirrin nan yana da ƙarfin gaske, domin mace ko bacci take yi za ta ji babu wadda take tunani a cikin zuciyarta face kai. Don haka don Allah a ji tsoron Allah wajen jarraba wannan sirrin da za mu yi bayani a kansa, kamar yadda muka sa hoton, yadda kuka gan shi haka kuma haka ake rubuta shi. Don Allah a ji tsoron Allah. Wannan sirrin maganin mata ne mujarrabin, maganin mallakar zuciyar mace, komai taurin kanta sai ka mallake zuciyarta, kuma sai yadda ka ga daman yi da ita. Amma kamar yadda na faɗa muku, a ji tsoron Allah don Allah, sai dai idan ka san za ka aure ta ne, to sai ka yi mata wannan sirrin, ka ga ikon Allah wajen yadda za ka sarrafa zuciyarta a cikin sauƙi bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Yadda kuwa ake yin wannan sirrin shine, za ka rubuta wannan sirrin kamar haka, yadda ka gan shi a rubuce hakan nan, haka za ka rubuta shi kamar haka. Sai ka rubuta sunanta a cikin duk mimun ɗin da aka buɗa. Za ka rubuta sa har ƙafa 7, sai ka wanke rubutun, ka yi bismillah ka shanye. To, don Allah ka yi haka kwana 7 kawai, ka ba da labari, ka ga yadda za ta rikice a kanka. Ko da samarinta sun kai nawa ne, to ta daina sauraron su, kowa sai kai. Amma ya zamto aurenta za ka yi fa don Allah. Don Allah, in ka san ba auren mace za ka yi ba, wannan sirrin da muka bayar yana da hatsarin gaske gaskiya. In ka san ba auren mace za ka yi ba, don Allah kar ka mata wannan sirri, domin sirri ne mai rikitar da mace. Ta ji duk duniyar nan babu wadda take so ko ta yi mu'amala da shi face kai. Yasa muke cewa don Allah a ji tsoron Allah, domin akwai ɓata garin da su suna neman ire-iren wannan sirri ba don amfanin kansu ba, domin su cimma burinsu. Don Allah a ji tsoron Allah. Zan ƙara nanata muku yadda ake yin amfani da wannan sirri ɗin. Maganin mallakar mata ne, komai taurin kanta sai ka mallaki zuciyarta, kuma sai yadda ka ga daman yi da ita, amma a ji tsoron Allah. Sai idan ka san za ka aure ta ne, to sai ka yi mata wannan sirrin, ka ga ikon Allah wajen yadda za ka sarrafa zuciyarta cikin sauƙi, yadda kuma za ka juya ta yadda ka ga daman yi da ita. Wallahi duk taurin kanta kuwa in kai wannan sirrin sai ka ga yadda za ka jarraba ta, yadda za ka sarrafa ta sosai. Yadda ku ake yin wannan sirri kamar yadda na faɗa muku shine, za ka rubuta wannan sirrin kamar haka, sai ka saka sunanta a duk cikin mimun ɗin. In za ka rubuta ƙafa 7, sai ka wanke ruwan rubutun, ka yi bismillah ka shanye. Ka yi haka kullum ƙafa 7, ka buɗe kowane mimun ka saka sunanta, ka wanke ka shanye. Haka za ka jera kana yi kwana 7, ka ga ikon Allah. Duk wanda ya ce babu asiri tamkar ya ce babu Allah ne. Ku jarraba wannan ku gani kuma ku ba mu labari. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wa'innan fa'idodi kala daban-daban na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma maganin gargajiya sahihun mujarrabu. Da haka in yau ne farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, ku danna mata kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa.
Domin da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV, ya shigo cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Jama'a, ko da shi muka gama bidiyon mu ko kuma in ce audio da muke yi, mukan ƙara tunatar da al'umma cewa a ringa daurewa da karanta Falaki da Nasi, domin dafa'i ne na kariya daga sharrin mayu, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin duka mutane da kuma sharrin ƙarfe, dukan wani abin halitta. Sannan duk bayan sallan isha'i, in mutum ya idar da sallan isha, ya daure ya zauna a wurin ya karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 313. Wallahi, wallahi idan kana wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin ƙafa 313, ƙaryan mai sihiri bi iznillahi subhanahu wata'ala ya ce ya jefe ka ko kuma ya maka wani sihiri. Ƙaryan ma ya kafi ƙarfinsa don ubansa. Maƙiya kuma wallahi duk wanda ya saka a gaba sai dai ya ga yana ramewa. Da haka wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ƙofofinta a buɗe yake. Duk mai son ya yi tambaya zai iya yin tambaya akan sirrika da suke cikin wannan channel mai albarka, ko kuma wanda yake so damuwarsa, wanda yake so a bashi sirri a kai, sai magana insha Allah subhanahu wata'ala. Mu kuma za mu ganin cewa mun yi ƙoƙari mun samu wannan sirri ɗin mun bashi bi iznillahi subhanahu wata'ala. Domin wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV tana ba da sirrikanta ne fi sabilillahi domin taimakon al'ummar musulmai. Domin jama'a da dama suna so a taimaka musu da sirrika amma ba su san yadda za su yi su samu wayannan sirrika ba. To wannan insha Allah subhanahu wataala in kuna bibiyan wannan channel ɗin, kana zaune a gidanka da kanka, insha Allah subhanahu wataala za ka yi amfani da wannan dama na kallon wannan channel mai suna Waraka TV don biya wa kanka buƙata. Ko da ku a ce kana gidanka za muka ɗaura sirri za ka iya gani ko maka bayani dalla-dalla. Idan baka gane ba ka mana tambaya mu fahimtar da kai, ka aiwatar da shi ko da ku a ce kana zaune a cikin gidanka ne. Domin gujewa irin malaman tsubbu masu damfara, masu cin amana, da haka a kiyaye. Nan dai ba da jimawa ba insha Allah subhanahu wataala za mu fara zuwa muna bin malamai wanda muka san suna da ingantattun sirrika, su ma mu ringa ji daga bakin su domin su ma su ringa fahimtar da mu, suna ba mu ƙarin baya haske. Muna yin bidiyo tare da su, ana yin shirya da su insha Allah subhanahu wataala. Sai ku kasance tare da wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV domin samun ingantattun maganin gargajiya da kuma ayoyin Alƙur'ani mai girma fi sabilillah insha Allah. Allah ya mana jagora.